إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. 20 ko 19 darasi na 20 a satin da ya gabata a mun tsaya a muna karatu kai cikin babi na fi bayani ma'anar shahadataini, wanda mun yi bayani akan arkanu yana da alaka da imaninka da kuma iliminka na abin da zai sa ka san Allah. Domin dukkanin wani abin da mutum yake yi idan ya kasance babu tauhidi da aqida ta ƙwarai a cikin zuciyanka, to akwai damuwa. Allah madaukakin sarki ya gyara mana aqidar mu, ya raba mu da sharrin shirka. Malai wa ma tusbituhu, ka san ƙarƙashin wannan ilimin abin da ake tabbatarwa Allah maɗaukaki. Sai ce to wani irin ilimi? Shine ilimi wanda almanafi lil jahali, wanda yake kora jahilci akan sanin Allah ta kowane ɓangare. Ya zama ka san Allah akan harkanka na neman akan harkanka na kasuwanci. Ba sai an je an yi bakar kasuwa, an yi black market, an yi cuta ake zuwa tambaye fatawa akan kuɗin cutan ba. A'a, kafin ka kulla kasuwancin ake tambaya. Dan crypto ne kai, to yi tambayan fatawan crypto tukunna kafin ka fara. Ba sai ka je ka samo kuɗin tukunna suna wallet ɗinka, ana maganan canji, kana yunƙuri ka yi cinikin wani gida kafin ka fara tunanin mai halaccin kuɗin ba. An fahimci wannan? So saboda haka duk wani kasuwanci da ka sani da ka kulla shi, yi tambaya tukunna. Sai an yi tambaya tukunna kafin, ba sai an je an yi abin tukunna ke zuwa yi tambaya ba. Ina fata an gane malam. Yawa, harka ce aka zo maka da shi, ba ni gishiri amma mandan ina buƙata a gaba. Shine masalan wai mutum ya zo ya ce maka zan baka kuɗi ka je ka yi noma, irin yadda ake wa mutanen ƙauye. Noma ne zai ce wai ka je ka yi, amma idan ka yi abin da yake buƙata shine zaka dawo masa da buhu 20, shi zai baka taki ne buhu 5, amma yana bukatan hatsin buhu nawa? Buhu 20. Ka tambayi musulunci mai halaccin wannan? Kun yi alkawari da Allah ne akan in kai noman ka sa taki, Allah madaukakin sarki ya ga maka dole sai ka samu? Eh? So sai an yi tambaya akan irin waɗannan abubuwan kafin tukunna. Duk wani harka da ka sani zaka karɓo bashin banki, ba sai ka je ka karɓi bashin ka zuba a cikin kasuwanka ake tambaya ba. A kafin ka je ka karɓa zaka yi tambaya. Me halaccin sa musulunci? Bashin banki ya halatta? Wani irin bashi? Wani irin rance zaka je ka karɓa? Akwai babin qard a musulunci. Kasuwancin da a kulla da kai wani iri ne? Musharaka ne, murabaha ne, mudaraba ne, musahama ne, wanne ne ɗaya zaka yi? Kowanne ka tambayi musulunci tukunna, sai an yi tambaya ake zuwa aje a aikata. Ta ba yau mutanen mu mene? Sai mutum ya je ya buga bakar kasuwansa tukunna, sai ya zo yana tambayan wai fatawa akan halaccin cin kuɗin. Wannan ba daidai ba ne. Mutum sai ya je ya ihtikar, ya je ya sai kaya ya zo ya ɓoye, sai ta nemi watsewa da shi, sai zo yana neman me? Fatawa. To saboda haka sanin Allah shine ta kowane ɓangare. Ka nemi ilimi na addini, ka nemi ilimi na sanin yaya zaka gudanar da abun a ilmance. Ina fata an gane wannan. Allah ya samu dace. Shine malam ya ce almanafi lil jahli, wanda yake kora jahilci ta fuskar sanin Allah da fuskar mu'amala na rayuwa na yau da gobe. Bidhalika, akan haka, qala ta'ala, Allah ya ce illa man shahida bil haqq wa hum ya'lamun. Menene ma'anan illa man shahida bil haqq? Sai dai waɗanda suka shaida da gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin sun sani. Ai shahida bi la ilaha illa Allah, su ne waɗanda suka ba da shaida, suka shaida Akan harshen su la ilaha illallah. Wa hum ya'lamuna. Allah ya ce wa hum ya'lamuna, malam ya ce wa hum ya'lamuna, alhalin sun sani. Me ake nufi da wannan? Yace bi qulubihim, sun san a cikin zuciyarsu sun kudirce wannan abun. Ma shahidat bihi alsunatuhum, abin da harshen su ta mene ta ba da shaida akan sa, ta gaskata. Falau nataqa biha, saboda haka malam ya ce inda mutum zai ce la ilaha illallah da baki kawai, aha, wa huwa la ya'lamu ma'anaha, amma bai san ma'ananta ba, lan tanfa'ahu, ba za ta amfana da shi ba. Sai yasa yanzu kafiri nan ya ce la ilaha illallah, irin yadda yan yawa maulidi suke faɗa, ya zai gwada ya musulunta? Yanzu kawai Krista ne ya zo sai ya ji kawai ana buga ganga ana la ilaha illallah, shi ma ya shiga, aka tashi aka rabarbashe, shikenan zama musulmi? Casu yayi, babu bambanci da gidan club wannan shine. To amma dole sai ya furta ta, idan ya furta sai ya kudire, sai an gaya masa me na kafa yake zama musulmi. Yana ashe jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da sunan kana jin Allah, wannan sabawa Allah kake yi. Saboda Allah madaukakin sarki baya yabonsa da kiɗa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yabonsa da kiɗa. Wannan shine. An ji wannan? Saboda haka ya ce la ya'lamu ma'anaha, in dai bai san ma'ananta ba, lam tanfa'uhu, ba za ta amfana da shi ba. An ji wannan? Li'annahu lam ya'taqid ma tadullu alayhi, saboda bai kudirce abin da take nuni akai ba. Saboda haka malam, imaninka zai zamo cikakken imani ne ka sa la ilaha illallah a cikin zuciyarka. Duk abin da ka samu wane ne? Duk abin da ka rasa waye? Allah. To in kai haka ka huta. To shine ka zamo ka samu al-ilm bima yata'allaq bi la ilaha illallah, ka samu ilimi da abin da yake da alaka da la ilaha illallah. Ka gyara imaninka, ka kyautata alakanka da Allah, ka yadda Allah ne mai yi, ka yadda Allah ne mai bayarwa, ka yadda shi yake hanawa, ka yadda cewa idan ya maka ba wanda ya isa ya hana, in ya maka ba wanda ya isa mene ya hana, in kuma ya hana ba wanda ya isa ya bayar. To in kai yadda da wannan ka zauna lafiya a rayuwarka. An ji wannan? To wannan shine ma'anan al-ilmu. Malai ce wannan shine sharadi na farko. Sharadi na biyu al-yaqinu, ana buƙatar yaqini a zuciyarka. Bi ay yakuna qailuha mustayqinan bima tadullu alayhi. Wanda ya faɗi la ilaha illallah nan ana so ya samu yaqini a cikin zuciyarsa bima tadullu alaihi, akan abin da la ilaha illallah take nuni akai. Kenan fa in kana shakkan, idan aka wayi gari ya samu shakka a cikin zuciyarsa bima tadullu alaihi, na abin da la ilaha illallah take nuni akai, lam tanfa'ahu, to wallahi la ilaha illallah saboda ta amfane shi ba gaban Allah. Saraka la ilaha illallah idan an yi imani da ita ba a sa shakka. Wanda ya da la ilaha illallah bai tsoron kowa a duniya sai Allah. Wanda ya da la ilaha illallah baya shakkan kowa a duniya sai Allah. Wanda ya da la ilaha illallah ya yadda ba mai yi sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba wanda ya isa ya cutar da shi sai Allah, ba mai bayarwa sai Allah. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. To ka yadda da la ilaha illallah ka ya zamo cikakken la ilaha illallah kenan. An gane wannan? So saboda haka ku dogara ga Allah, ku daina tsoron talauci. Allah ne mai bayarwa, in ya baka ba mai hana ka, in ya hana ka kuma ba mai baka. Ka dogara ga Allah kawai, shine la ilaha illallah ka ta amfanar da kai. An ji wannan? Saboda haka sai ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billah. Allah ya ce iyaka mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah wa rasulihi. Mu'minai su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah. Kenan imani da Allah baya wadatar da kai sai kai imani da wa? Amma kuma hakan bai sa Allah madaukakin sarki bai sa ka ɗauke shi ka danganta shi tare da wa ba, tare da manzon Allah ba, kamar da su abu ɗaya ba. Sai Allah ya ce summa lam yartabu, sa'annan ai lam yatashakkaku, ba su yi shakka ba. Shi yasa muke faɗa muke ƙara faɗa, mu fa tafiyar sunna da muke yi ba fa lalibe muke a cikin duhu ba. A mu ba lalibe muke a cikin duhu ba. Summa lam yartabu, mu tafiya muke ala manhajil ala mahajjatil bayda, lailuha kanahariha la yazigu anha illa halik. Yadda daranta yake, yadda rananta yake, haka mene Haka daranta yake tafiyar sunna kenan. Ba wani rufa rufa a ciki, babu lauje cikin nadi, babu zigza. Sunna kenan. In kai daidai mu ce kai daidai, in kai ba daidai ba ce ba kai daidai ba. To haka sunna take. Saboda haka shi Ahlus sunna baya cewa wai na lalibe a cikin wai haske, wai sai an je lahira ne za a tantance. A ai kasancewanka Ahlus sunna, manzon Allah ya ce tsaidage mu ka tsayar, ya ce dangalawan doka dangale, ya ce kai gaskiya kai gaskiya, ya ce ka dogara ga Allah ka bar kwaram ka bari. To ai shikenan. Yawa, dukkanin wani abin da kake nema, to ai hanyar aljannan ka kama, hanyar sunnan, hanyar gaskiyan ka kama. Ina fata an fahimta. Zaka hada hanyanka da hanyar matsubbaci ne? Zaka hada hanyanka da hanyar masu addinin ƙarya ne? Masu addinin da malamansu da jahilan sun kasa kare addinin. Abun kunya. Mu Ahlus sunna yanzu ma faɗi wani abu, mu tunkare ka da shi a ce sati ɗaya ana neman mu kasa karewa. Wallahi yan dariƙa ku nemi malamai. A ku nemi malamai, ba ku da malamai. A ba ku da malamai. Ba ku da malamai. Ya kamata ku nemi malamai ko na haya. Eh. Ni ban zata yanzu a Najeriya akwai wani mutum ɗaya mai lafiyayyen hankali da zai wayi gari yana cikin ɗariƙa ba. Ai abin da ya faru a jihar Kano malam, a ce yau kwana 4 ana neman ku. Ana neman ku ku zo a zauna, wannan ya zille, wancan ya zille, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Haba malam. Mu ku neme mu ku gani. Yawa. Shine. A'a, haba malam. Ai yan dariƙa ya kamata ku nemi malamai gaskiya. Kuma har yanzu akwai wanda yake bin dariƙan wai ko? Irin wannan abun kunya, ai bai kamata a ce akwai wani dan dariƙa da zai sake buɗe bakin sa ba a Najeriya. Allah ya sa mu dace. To ita gaskiya haka take, saboda haka tafiyar sunna haka take, gaskiya da gaskiya ne. Malam ya ce walam yartabu, ai walam yatashakkaku, ba sa yin shakka. Fa in kana murtaban kana munafikan. Duk wanda ka gana shakka akan abin da yake tafiya akan ta na aqidan Ahlus sunna, na manhajin da yake kai, to ya zama munafiki. Ya zama munafiki. Shi yasa muka ce tun kadiyar da ya sha da lokacin abin da ya faru akan malam Allah ya masa rahama, kadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, duk wanda suka fito ƴan usulubin nan suke ta kwana, muka ce munafukai ne. Haka kuma a wannan karan duk wanda ka gana kwana munafiki ne. Haka ne. To amma ka sa abin da ya bani mamaki shine, wato malam Allah alhakimu ne. Ka duba ka ga yadda malaman ƙasan nan suka tashi suka yi ca akan mas'alar nan. Aka turza, aka turza, kowa ya tashi sai ya ce malam lawan namu ne, malam lawan namu ne, malam lawan namu ne. Amma ka sa akwai waɗanda a lokacin kadiyar malam ba su ce fa Dakta namu ba ne. Har yau wannan ita ce gaskiya mai ɗoyin da ba su so a faɗa, kuma sai mun faɗa. Inda a ce maka lokacin da kadiyar malam ta taso, haka malaman ƙasan nan yadda suka tashi, masu bi ta ƙasa da masu bi ta sama, haka suka yi akan kadiyar malam. Ba fa muna kora alherin waɗanda suka zo suka ba wa tauhidi kariya a nan ba ne. Ka san mutane akwai su da juya magana. A'a, wanda duk ya zo ya ba da kariya wa tauhidi, dama ba wa malam ya kawo kariyan ba. Ya kawo kariya ne wa sunna, ya kawo kariya wa menene? Wa aqida, ya kawo kariya wa mene? Wa sunna, ya kawo kariya wa tauhidi. To amma wayannan Allah ya saka musu da alkhairi, amma fa akwai wasu jigajigai wanda ake jin su jigajigai ne a ƙasan, wanda sun yi mana ƙofar rago har aka zata su suka cire malam ɗin, amma kuma a gefe guda ba su suka cire shi ba. Su sun san mun san haka, mu mun san sun san haka, amma ina suke a wannan lokacin? Ina suke? Ina suke a wannan lokacin? Ina suke a wannan lokacin? Sai yanzu kadiyar da ta taso suka tashi suka mata ca akan wannan. Wai shin shi malam ba musulmi ba ne? A ba su ba da amsa. Wai shin shi malam ba Ahlus sunna ba ne? Shin irin sharrin da aka masa ba shakallinta ba ne aka yi wa malam lawan? Me dalilin da yasa a lokacin malam bai samu gatan da malam lawan ya samu a yanzu ba?
Ta kowane fuska. Ƙungiyanci. Ka ce ƙungiyanci ne. Ƙungiya ne da ƙungiyanci. Saboda shi ba ɗan ƙungiya ba ne, kuma bai yi ƙungiya ba har ya mutu. Kamar yadda mu ma ba ƴan ƙungiya ba ne, ko ba za mu yi ƙungiya ba. Har abada ba za mu yi ƙungiya ba. Mun mata saki 80 ana yi. Ba mu ba ƙungiya. Ba mu ba ƙungiya. Ba mu ba ƙungiya. To wannan shine gaskiya mai ɗoyin da ba su so a faɗa, kuma sai mun faɗa. Muna faɗa ne kuma don ku gyara. Duniya tana kallon ku. Duniya tana kallon ku. Wallahi da a wancan lokacin yadda Malam Lawan Allah ya taimake shi ya samu gata a wajen Ahlus sunna, waɗanda ba su da ƙungiya sun furta. Ƴan salafiyya zalla sun furta, wanda ake zargin su da madakhilanci ma kowa ya shiga faɗa. Kowa ya shiga. Dan Allah kake ji da malam ya samu wannan gatan ta wajen su, an isa a manna masa wanted? An isa a manna masa wanted? Akwai wanda ya isa ya manna wanted? To wannan shine abin da mu ba za mu manta shi ba. Sai yasa mun yi Allah ya isa. Ba mu fa yafe ba. Duk yafiyan da ka nema mu ba mu yafe ba. Ba mu yafe ba. Yawa, an je lahira Allah madaukakin sarki ya yi hisabi tsakanin kai da shi. Mu kuma hakkin mu ba mu yafe ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa. Tace gaskiyar magana. So saboda haka Ahlus sunna ku gyara tafiyarku. Gaskiya sunanta gaskiya ne. In ka ba ma mutum ka, in ka ba wa sunna kariya, ka ba wa tauhidi kariya, ba malamin ka kare ba. Duk wani malami kuma, duk wani malami a kasan nan, idan na neman zaman lafiya wa rayuwarsa, lokacin da gaskiya ta fito ka daina zigza. Na rasa me suke tsoro ne. Me abin tsoro a jikin dan bid'a? Me zai ma? Me kake nema? Akwai wani abu, akwai wani ni'ima da ya wuce Allah yi ka matsayin Ahlus sunna? Ba wata ni'imar da take sama da wannan. Ita wannan duniyan abar banza ne da kake kallanta. Duk abin da ka samu a ciki wallahi abun banza ne, a banza zai kare. Yawa. Shine. Saboda haka wannan shine saƙon mu kuma nasihar mu. Allah ya sa idan wani ba dan ƙungiya ba irin wannan matsalan ta same shi, shi ma ya samu gata kamar yadda aka yi ma wannan. Allah ya sa su iya. Allah ya sa su cire ƙungiya da kungiyanci a cikin zuciyarsu. Malam ya ce wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallaqita wara'a hadha al-ha'id. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne a Bukhari da Muslim. Hadisi ne wanda ƴan bid'a suke kawo sai su yi ƙarya wa annabi akan takalmi. Abin da ya faru, wasu sahabbai ne suke tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sababul wurud na saukan hadisin. Kamar yadda wasu malamai suka kawo, ko Imam al-Qastalani ya kawo a cikin sharhi da yayi wa hadisin. Suke cewa manzo sallallahu alaihi yana tare da sahabbai ne, sai ya zare jiki a cikin su sai ya tafi. Da ya zo ya je ta baya haka akwai wani garu ya fashe wajen na bulbular da ruwa, sai ya shiga. Da ya shiga sai ya dan biya bukatan, sai ya wawwanke jikinsa a wajen. To sai sahabbai suka neme shi suka rasa, ba su an kare ba, kawai sai suka baya nan. Sai hankalinsu ya tashi, suna ganin kada ya zaga ta wani waje kuma wani ya zo ya cutar da shi. Sai suka fito suna neman sa, a fujajen suka fito. Ɗaya daga cikin su da ya ga alaman garu ya fashe da ruwa a wajen sai ya shiga, yana shiga sai tarar da annabi a wajen. Sai ke cewa ai ya rasulullah, mun duba sai muka ga ba mu ganka ba, saboda haka sai muka yi tunanin cewa kada wasu su zago su ce za su cutar da kai a nan. Yace a'a. Sai manzo Allah ya ce, ya daga takalmin sa ya ce to ga wannan takalmin riƙe. Yace ka je duk wanda ka same shi, ba fa cewa yayi ka ba mu wani takalmin ba, cewa yayi ga wannan takalmin riƙe ka fito, duk wanda ka samu mallaki tawara a hazal ha'id, duk wanda ka samu a bayan wannan ginin, yana fata an gane, yashhadu an la ilaha illallah, ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, mustaiqinan, yana mai yaƙini a cikin zuciyarsa, biha qalbuhu, a cikin zuciyarsa, ya ce fa bashirhu fil janna, kamar sa bishara da gidan aljanna. To shine yan bid'a dillalan sharri, jakadun kazafi, matsorata, ko yan ba hujja, sai zanga zanga, sai jahilci. Sai suka fito suka ce wai wannan hadisin to hadisin takalmin annabi ne. A to me annabi ya ce ayi da takalmin? Me ya ce ayi da takalmin? Me ya ce ayi da takalmin? Wannan jahilin mawaƙin macacce na Kano wanda ya mutu, jahilin mawaki da ya mutu mushen nan, lokacin da ya zo ya yi waƙan Takalmin annabi ya fi kowa, jahilci ne tsantsagwarya a cikinsa. Da shirka da sabawa Allah madaukakin sarki. Jahilai suka fito, wai har yanzu sun saka wai akwai ranar takalmi. Sun fara mata maulidi ko? To Allah ya shirye su. Yawa. A lokacin mu mun faɗa mun sake faɗa muka ce takalmin annabi bai fi kowa ba saboda ba aya ba hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan zo zai yi sallah da takalminsa sai idan malaika Jibril ya zo ya gaya masa da akwai lokacin da ya fara sallah ma malaika Jibril ya zo mene ya gaya masa da kazanta a cikin takalmin ya cire shi. Takalmi da yake takawa za ka yi ka haɗa shi da wa da darajan wa ɗan adam, wanda akwai aya akan haka. Walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tafdila. Saboda haka takalmi na cikin kasir, yana cikin abubuwa. Idan kuma akwai wani abu, ai mun jima muna kalubalantar su, idan akwai wani hadisi guda ɗaya tak da manzon Allah ya ce ga yadda za a yi da takalminsa ya fi ɗan adam a kawo, har yau ba a kawo ba. Har muka gama rigiman mu da su, muka je kotu, suka je duk abin da aka yi ba su iya kawowa ba. To su haka suke. Ka san dama shi dan bid'a macijin roba ne. Ga tsoro ne, ga mene? Ga ban tsoro. Haka ne, ba hujja, ba hujja sai ƙarya. Allah ya sawake. So saboda haka wannan shine abin da ya tabbata. Mahallu shahida nan da mu ɗauki mustaiqinan, sai da manzo Allah ya ce ya shaida babu abota da gaskiya sai Allah sai ya ce yana mai yaqini. So saboda haka yaqini a cikin zuciyarka wannan yana cikin abin da zai cece ka. An ji wannan? Allah ya sa mu gani. Mala ya ce faman lam yastaiqin biha qalbuhu, duk wanda bai samu yaqini a cikin zuciyarsa ba, lam yastahiqa dukhulul janna, to bai cancanci shiga gidan aljanna ba. An gane wannan? Wannan shine sharadi na biyu. Sharadi na uku, a shartu salis, alqabulu limaqtadahu hadhihi alkalima, ka karɓi abin da yake kunshe da wannan kalma, min ibadatillahi wahada, na bautan Allah shi ɗaya, wa tarki ibadati ma siwahu, da barin duk wani bauta wanda ba na Allah ba. Faman qalaha wa lam yaqbal, duk wanda ya faɗi wannan kalma na la ilaha illallah bai karɓe ta ba, bai karɓe ta a cikin zuciyarsa, ya kawar da komi ba, ya zama ita kadai take yawo a zuciyarsa ba, walam yaltazim biha, kuma bai lizimce ta ba wajen harkan kasuwancinsa ba, wajen gudanar da al'amuransa ba, to kana min alladhina qala fihim, yana cikin mutanen da Allah ya ce musu innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Yana cikin mutanen da idan aka ce musu, Allah madaukakin sarki ya ce su ne wa'inda idan aka ce musu la ilaha illallah, ku yadda babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, yastakbiruna, sai su kama girman kai. Wa yaquluna, sai su ce inna la tariku alihatina, yanzu kuna so mu kyala allolin mu ne, li sha'irin, saboda wani mawaki majnunin mahaukaci. Wai wa annabi suke faɗan haka? Saboda shi yasa a nan wajen ne nake faɗan cewa yana da kyau malaman ƙasar nan su ƙara ƙaimi akan abin da suke kansa, ya zama suna tsoron haɗuwansu da Allah akan jakadancin da suka samu kansu akai na isar da saƙon Allah fiye da yadda suke tsoron mutuncinsu. Saboda malaman ƙasar nan da yawa daga cikinsu suna tsoron zagi da mutuncinsu fiye da yadda suke ganin ana cin mutuncin addini. Sai mutum ya ce maka a shi wallahi da awan tauhidin nan a zo a yi ta zagin ka ana cin mutuncin ka, shi ba zai iya jurewa ba. To kar ka iya jurewa, amma za ka iya jure zagin yan social media akan mene? Akan mukamin da aka baka ake zargin ka. Eh, sosai za ka iya jure wannan. Shine Allah ya samu dace. Mala ya ce to irin wannan wa hadha, mai irin wannan ka hali ubadi alqubur al-yawm, shine halin masu bautan kaburbura a yau. Fa innahum yaquluna, domin su suna cewa la ilaha illallah, sukan ce la ilaha illallah, wala yatrukuna ibadatal quburi, amma ba sa barin bautan kaburburka. Fala yakununa qabilina bi ma'ana la ilaha illallah, wannan ya gwada cewa ba sa karɓan la ilaha illallah, ba su gaskata ta cikin zuciyarsu ba. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah yake bautan kabari, to la ilaha illallah sai ya rushe ta. Kabarin nan ko na annabi yake zuwa wajen yake roƙo aka a masa maganin masifa, to babu shakka ya warware la ilaha illallah sa. Allah ya kiyaye. Mu je ash-shartu rabi, sharadi na huɗu, ya ce alinqiyadu lima dallata alaihi, shine ka miƙa wuya wa abin da yake nuni akan haka. Duk abin da yake nuni akan la ilaha illallah ka miƙa masa wai, ka miƙa wuya akan sa. Qala ta'ala, Allah ya ce wa may yuslim wajhahu ila Allah, Duk wanda ya miƙa wuya ko ya ba da wato ainihin ya fuskantar da fuskantar zuwa ga Allah, wa huwa muhsinin, yana mai kyautatawa, faqad istamsaka bil urwatul wuthqa, haqiqa yayi riko da igiya wadda take mai ƙarfi tamau wanda ba ta tsinkewa. Mala ya ce al urwatul wuthqa, igiya mai kauri, igiya tamau ɗin nan ita ce la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. Saboda haka wa ma'ana yuslimu wajhahu, ya miƙa wuya kuma ya ba da fuskansa, ai yanqadu lillahi bil ikhlasi lahu, ya sunkuyar da kai wa Allah bil ikhlasi lahu, da tsarkake shi. To saboda haka dole ne ya zama akwai ikhlasi a cikin ayyukanka da kake yi bayan ka yarda la ilaha illallah. Wannan shine sharadi na huɗu. Sharadi na biyar, as-sidqu, gaskiya. Duk wani mai karantarwa dole ya zama mai gaskiya, dole ya zama baka ƙarya, dole ka kiyayi cin amana, dole ya zama baka da fuska biyu. Yadda ake kallon ka a minbari daban yake da yadda kuma ake kallon ka a waje. Dole ya zama kana da gaskiya. In ya zama na kayi riko da rashin gaskiya, to ka ɗauko hanyar rushewanka. Kuma ka sani ita fa ƙarya fure take bata yaya. Dole duk yanda ka kai da koyewa mutane a yadda kake, wata rana sai Allah ya fasa ka. Haka abin yake. An ji wannan? Saboda haka shi yasa duk kowa sai ya zama mene? Mai gaskiya. La ilaha illallah ka sai ka yadda da kunyan lahira gwanda mene? Gwanda duniya duk ka rabu da kowa. Sai ka yadda da ka ji kunya gaban Allah gwanda followers ɗinka na duniya duk su watsi. Sai ka yadda da wannan. Saboda haka Allah kaɗai ake neman yardansa. To asirku, kai gaskiya, kai gaskiya, kai gaskiya. Wa huwa an yaqula hadhihi al-kalima, mutun shine ya faɗi wannan kalma musaddiqan biha qalbuhu, yana mai gaskata ta a cikin zuciyarsa. La ilaha illallah shike azurtawa, to kai da shike azurtawa, ba za ka je neman arziki a wajen wani ba, a wajen Allah kake nema. La ilaha illallah, Allah shike azurtawa, eh na yadda Allah shike azurtawa kuma na amince da wannan, da haka ba kwaram, ba raraka, babu bibiyan kofofin yan siyasa. Yawa, da ka dogara da wane ne? Allah shike bayarwa, shike hanawa. An gane wannan? Wannan kenan. Sai ka yadda da Allahu yabsutur rizqa liman yasha wa yaqdir la. Sai ka yadda Allah madaukakin sarki shike yalwata arziki kuma shike da iko akan komi. An ji wannan? Ka yadda wanda ya yadda da la ilaha illallah fa ba ya nema wajen yan siyasa, wajen wa yake nema? Wallahi Allah ne yake nema wajen sa. Wannan kenan. Saboda haka as-sidqu, ka gaskata wannan, biha qalbuhu, a cikin zuciyarsa. Saboda haka malai ya ce fa in qala ha bi lisanihi, idan ka faɗa da harshenka, walam yusaddiq biha qalbuhu, amma zuciyarka bata gaskata ba, kana munafiqan kadiban, ka zamo munafiki makaryaci. Ka zama kai munafiki ne, ka zama munafiki, ka zama makaryaci. Yayin da ya kasance kake ganin kunyan mutane shine kafi ji fiye da kunyan Allah. Kai, Allah madaukakin sarki ka raba mu da son zuciya, ka raba mu da son zuciya. Allah ka wadatar da, Allah ka sa abin da ya wadaci annabinmu ya wadace mu. Allah ka sa abin da ya wadaci annabinmu ya wadace mu. Allah ka wadata mu da wadatan zuci. Saboda haka malam ya ce qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi may yaqulu amanna billah, daga cikin mutane akwai wanda suke cewa sun yi imani da Allah amma a baki ne, wa bil yawmil akhir, da ranan ƙarshe, wa hum wa ma hum bimu'minina, amma ba mu'minai ba ne ba, ba mu'minai ba ne ba. Yukhadi'una Allah, sai suna ganin suna yaudaran Allah ne. Walladhina amanu, da inda suka yi imani, zo su gwada muku suna da imani, suna da ikhlasi, amma zuciyarsu ba haka take ba, wani abu ne na daban. Ila qawlihi wa lahum adhabun alimun bima kanu yaksibun. Allah ya ce suna da azaba mai radadi sakamakon ƙaryatawa da suke yi ko kuma ƙarya da suke yi. Saboda haka wajibi ne duk wani mai addini ya zama na da gaskiya, ya zama na da gaskiya a cikin maganganunsa, ya zama kuma na da istiqama, yana da ikhlasi daidai gwargwado. Dan kana da addini baya gwada ba za ka yi kuskure ba. Za ka yi kuskure, zan ma kuskure, za ka iya mun kuskure. To amma ganganci fa shine abin da musulunci bai yarda da shi ba. Ƙarya kuma ga mai addini wannan ba daidai ba ne. Mai addini ya zama maƙaryaci, ya zama zai iya rantsuwa kan ƙarya. A ina, ya tashi aiki, ya tashi aiki. Na'am. Wallahi shine ai gaskiyar magana ne ai wannan magana nashi ya dace da maganar Albani. Albani ya ce wallahi idan zai iya yin ƙarya akan abin da ya shafi addini, to wallahi musulunci ma zai bashi. To haka dakta ya faɗa, ce in dai zai iya ƙarya ko yaudara akan addini, ce gwanda ka bar musuluncin. To me amfanin zaman ka a ciki?
Ka yaudari mutane da ƙarya don ka cimma wata manufarka. To akwai Allah yana kallon kowa, inna rabbaka labil mirsad, yana nan a madakata. Ko duk abin da ka ɓoye shi akwai ranar da Allah zai fito da shi. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ka tsane mana imaninmu. Malam ya ce ash-shartu sadis, sharadi na shida, al-ikhlasu, ikhlasi. Ikhlasi wa huwa wato ainihin tasifatul amali, shine wato ainihin mene siffa na aiki min, shine wato ainihin wa huwa tasifatul amali min jami'i shawa'ib shirki, ita ce wato ka kawar da dukkanin wani tarkace, duk wani tarkace na shirka ka watsar da shi. To shine siffan ikhlasi, ya zama dan Allah kake yi. Kuma idan kai dan Allah baka fatan wani kake jiran ya saka maka kan abin da kai. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sai ce bi Allah ya qasida bi qawliha tama'an min tamatami'id dunya. Kaji ya zama abin da ka faɗa akan addini baka nufin kwaɗayi daga cikin kwaɗayin abin duniya. Baka fatan ka faɗa ne ka samu motan hawa. Baka fatan ka faɗa ne idan an zo list ɗin sunayen malaman jiha a saka a ciki. Baka fatan ka faɗa ne don ka samu kujeran umra. Baka fatan ka faɗa ne don ka samu kujeran aikin haji. Baka fatan ka faɗa ne don ka zamo cikin forum na malaman jiha. A'a, dan wa ka faɗa? Ko a saka cikin malaman jiha ko kar a saka duk ɗaya, dama aiki kake wa jihar ko aikin Allah kake yi? Waye wanda zai saka maka? Allah ne. An ji wannan? Sai ce to ya zamo babu kwaɗayin abin duniya. Shi yasa Imam Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Musnad daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, ya ce arba'un, ya ce akwai abubuwa guda huɗu. Iza kana fika, idan waɗannan abubuwan suka same ka, fala alayka ma fataka min ad-dunya. Ko baka samu duniya ba, idan Allah ya maka kyautan waɗannan abubuwa huɗu, ka gode wa Allah. Abu na farko, hibzu amanatin, ya zama kana kiyaye amana. Kyauta ne daga cikin kyaututtuka da Allah yake ba wa bayi, ba kowa yake samu ba. Wasidqu hadisin, gaskiyar zance. Duk abin da zaka faɗa gaskiya ne, ko da kuwa ina za a kai ka, kana nan wannan abin gaskiyar da ka sani ita ce gaskiyarka. An ji wannan? Yace wa husnu khaliqatin, da kuma kyakkyawan ɗabi'a. Na huɗu, wa iffatun fi tu'matin, da kamewa cikin abin da Allah ya wadata ka na abinci, ya zama ka kame da wannan, baka kwaram, baka raraka, baka maula. To ka gode wa Allah. Dimo lokacin da ka ji a zuciyarka kana karantarwa ne domin karantar wannan ya yadu, ka samu motan hawa ko ka samu wato ainihin gida, ka mallaki gida naka na kanka a gidan haya kake, to ka sani lallai da'awarka ta zo ƙarshe sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka wayannan abubuwan duk ba akan su ake gina da'awar musulunci ba. Ba akan su ake gina da'awar musulunci ba. Ana gina da'awar musulunci ne domin sunna ta rayu, addinin musulunci ya rayu. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka ya ce wala riya, babu riya. Allah ka raba mu da aikin riya. Man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Duk wanda ya wani abu dan a gan shi, Allah ya ce za mu sa a gan shi. Duk wanda ya wani abu dan a ji shi, za mu sa a ji shi. Daga nan shikenan. Yace wala sum'a, ko san a sani. Sai ce lima fil hadisi sahih min hadisi Itban, saboda hadisin da ya inganta daga Itban da yake fada ce fa inna Allah harrama ala nari man qala la ilaha illa Allah. Allah ya haramta wuta ta taba wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bidhalika wajh Allah, ya fada haka ne na neman yardan Allah. Saboda haka ya ƴan uwa, da'awar sunna, da'awar Ahlus sunna, ana suna yin da'awa ne domin wasu abubuwa wanda ya kamata mu san su. Akwai wannan littafi na at-tafsir bi qawaid at-takfir na babban malami, malaman da suka haɗu hadda hay'atu kibarul ulama na Saudiya suka yi bayani akan wannan littafin. Sun faɗi manufa na da'awan Ahlus sunna. Saboda ka san yanzu matasa da yawa sun zata ana yin da'awa ne domin a samu motan hawa da manyan riguna. To ya kamata wannan mental conquest din ne da mentality muke bukatan a cire shi a cikin ƙwaƙwalwa.
Wannan shine gaskiyar magana kawai. A cikin wannan littafin, a shafi na 18, ya ce mabana manhaji ahli sunna, ya ce abubuwan da ahli sunna suke gina da'awarsu akai. Ya tattaro karatu ne mai yawa, sai malamai suka yi ikhtisarin sa, suka yi summarin sa, suka tara a nan wajen. Yace inna manhaja ahli ilmi ar-rabbaniyin, ya ce lallai manhajin malamai na Allah, masu jin tsoron Allah, masu gina al'umma, min ahli sunnati, daga cikin ahli sunna, al'amilina, waɗanda suka yi aiki da karatunsu kuma suka ilmantar da mutane, qa'imun alal ilmi, duk abin da suke yin sa suna yin sa ne a yana tsayuwa ne akan ilimi, bil haqqi, da kuma gaskiya. Ahlus sunna duk abin da kaga suna faɗan sa ilimi ne, gaskiya ne. War rahmati, kuma Ahlus sunna duk abin da kaga suna ginawa, so suna gina shi ne akan jin tausayin ku, su ceto ku, ba wai dan su raba ku da abun su kuma su yi amfani da wannan abun a matsayin hanyar samun kuɗin su ba. Ka san bambanci? Sai za mu ke cewa dole a fahimtar da mutane sunna daban, maganan izala daban. Abun nufi, wai idan mutane wasu suna zaton cewa izala ita ce sunna, a'a, idan izala ƙungiya ce. Saboda haka da yawa daga cikin wasu malamai na izala suna ganin menene, idan suka zo ka karɓi da'awarsu a ƙauye, to su yanzu sun naɗa kafansu sun zauna, in ka je kai noma ka kawo buhu ɗaya. Shi yanzu in dararo ne, idan ya tashi zai yi wani tafiya ko zai yi wani abin nan, sai a haɗa kanku alhazawan gari a ce ku kawo kuɗi da aje da'awa, mai 50,000 ya kawo. Haka ba tura takarda ake yi, da mu yi tafsiri, gashi nan muna neman miliyan 2. Haka ne? To wannan da'awar suna ce wannan? A'a. Eh, idan an yi abu ne mai kyau amma a kansa aka kafa sunnan, magabata na ƙwarai haka suke yi. To su Ahlus sunna in suna da'awarsu, da'awansu alar rahmati take tafiya, suna jin kanku bil wato ainihin mene su war rahmati bil khalqi, suna jin tausayin bayi. Sai malam ya ce la yanfaku ahaduhuma anil akhar, wannan kaidodin guda biyu ɗayan su baya rabuwa da ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a littafin sa Fi Radd ala al-Bakri ya faɗa, ya ce wa a'immatus sunna wal jama'a, ya ce jagororin Ahlus sunna wal jama'a wa ahlul ilmi, da ma'abuta ilimi, wal imani, da imani, fihim al ilm, suna yada duk abin da za su faɗe shi ƙarƙashin ilimi yake, wal adli, kuma suna adalci, war rahmati, suna jin tausayin mutane. Haka duk abin da suke faɗa gaskiya suke koyarwa. Allazi yakununa fihi muwafiqina lis-sunna, saboda haka duk abin da za su karanta da shi yana dacewa da sunnan manzon Allah ne. Salimina min al-bid'a, suna wofantuwa daga bid'a. Sai ya ce wa ya'diluna, suna adalci. Me adalcin su? Shine duk wanda suka samu saɓani da shi suna masa adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, idlu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka muna cewa a bar ƙungiya da kungiyanci ne dan a zo a kama sunna a zauna lafiya. An ji wannan? Kuma muna cewa yan dariƙa idan ka ji mun musu kusa da guduma akan cewa kafirci ne kaza, to aikin kafircin akai, muna tausayin su ne su dawo cikin musulunci. Amma ba wai kawai hayaniya ba ne ba ta hayagaga ba. Ka fahimci wannan. An ji wannan? Sannan ya ce yarhamuna al-khalq ay fa yuriduna lahum al-khair, suna son alkhairi wa al'umma, wal huda, suna son shiriya wa mutane, wal ilm, suna yada ilimi a tsakanin al'umma. Ba wai kuma idan suka tashi son alkhairin za a ce ne to za a gina masallaci, sai a haɗa alhazawan gari. Masallaci ne za a gina, asali masallacin da ta ce miliyan 1 ne da 500,000, sai a ce ana neman miliyan 2 da 500,000. Idan aka zo aka haɗa, za a yi gina masallacin, amma kuma mene? Amma kuma miliyan 1 na malamai ne. Kaga an ɓuya bayan me? Ci da addini, ci da ceto. Shine. To shi yasa kaga dole ne malami ya zamo yana da tausayi, yana da gaskiya. Yawa, baya zalunci, baya fakewa da ci da addini, ya koma yana ci da addini ta gefe guda. Wala yaksiduna sharra lakum ibtida'an, ba sa nufin mutane da sharri a matakin farko. Sai malam ya ce adlu ahli sunnati fi muwajahati mukaffirihim, adalcin ahli sunna wajen fuskantar wanda ya aikin kafirci a cikin su. In ka ji muna cewa wani zindiki ne, to iya adalcin da ya kamata mu masa ne, ba kawai dan tamore muke faɗa ba. An gane wannan?
Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce fi radd al-Bakri, ya ce li hadha, ya ce saboda haka kana ahlul ilmi was sunna la yukaffiruna man khalafahum. Ahlus sunna ba sa kafurta wanda ya saba musu, wa in kana zalikal mukhalif yakfuruhum, ko da shi wanda ya saba musu ya kafurta su, to ba sa yin ramukan gayya yafi na gayya zafi, ba sa haka. Sai su tsayar masa da hujja da ilimi har sai ya sauka. An gane wannan? Li'anna al-kufra hukumun shar'i, ya ce domin kafirta mutum hukunci ne na shari'a. Falaysa lil insani ayyu aqiba bi mislihi, baya halatta mutum ya zo da irin wannan shi shi kadansa, sai dai Allah da manzansa. Kaman kadaba alayka, kaman wanda ya maka ƙarya ne, wa zana bi ahlika, yayi zina da iyalinka, laysa laka an takdhiba alaihi wa tazniya bi ahlihi, ba a baka dama kai ka je ka masa ƙarya ko kuma kai zina da iyalinsa ba, ko baka dama. To haka malaman Ahlus sunna suke, ko ka kafurta su ba za su kafurta ka ba, ko ka musu rashin adalci ba za su ma rashin adalci ba, amma za su tsayar maka da hujja, za su gaya ma gaskiya. An ji wannan? Wannan kenan. Sai ce to haka ne, kaman haka ne, li'anna al-kadhiba wa zina haramun li haqqi Allah ta'ala, an haramta. Sai ce wa kadhalika takfiru, haka kafurta mutum, haqqullahi fala yukaffaru illa man fala yukaffaru illa man kaffarahu Allah wa rasuluhu, ba sa kafurta mutum sai wanda Allah da manzansa suka kafurta shi. An ji wannan? To wa'annan bayanan za su taimaka maka wajen ka fahimci shin Ahlus sunna menene dalilin da yasa idan mutum yayi aikin kafirci za su ce masa kafiri. To sai malam ya zo cikin littafin a shafi na 45 sai ya ce asbabul kufri, kafin ka ce wa mutum kafiri sai ka duba sabubba. An ji wannan? Qala shaykhul mar'i ibn Yusuf al-Karmi al-Maqdisi al-Hanbali ya ce rahimahullah fi kitabi Dalilut Talib ababu hukumul murtad, ya ce wa huwa man kafara ba'da islamihi, ya ce ana iya kafirta mutum bayan ya musulunta, amma wa yahsulul kufur bi ahadi arba'ati umurin, kafin ka ce na kafiri ne sai ka hada shi akan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Abu na farko bil qauli, mutun ya faɗi kalma ta kafirci, kasabbin, kaman yayi zagi, kaman ya zagi kasabbillahi ta'ala, kaman ya zagi Allah madaukakin sarki, wa rasulihi, ko ya zagi manzon Allah, aw mala'ikatihi, ko ya zagi mala'ikun Allah, aw iddi'a'in nubuwa, ko ya da'awan annabta, ya zama kafiri. Shi yasa muka ce in yasi kafiri ne, saboda yayi da'awan Allah ta kai da'awan annabta. An ji wannan? Awi shirki bihi ta'ala, ko yayi shirka wa Allah saboda ya kira kansa da kun fa yakunu. An ji wannan? Wa bil fi'li, mutun zai yi aikinsa sai ya kai shi zuwa ga kafirci, ka sujudi lissanami, kaman yayi sujjada wa gumaka, kaman yayi sujjada wa mene, wa hotunan shehunai. An ji wannan? Wa ka ilqa'il mushaf fi qazuratin, kaman mutun ya ɗauki alqur'ani sai ya jefa a cikin datti ko ya share bayan gida da shi, ya zama kafiri. An ji wannan? Wa bil itiqadi, akwai kafircin da na kuduri ne, kal itiqadihi ash-sharika lahu ta'ala, kaman yayi kudirin cewa akwai wani wanda yake kafada da kafada da Allah, ko annabi ne ya hada shi fa da Allah, ya zama kafiri. An ji wannan? Aw anna zina aw al-khamr halalun, ko yayi ci cewa zina da shan giya halal ne. Idan yana zuwa yana zinace zinacen sa, yana shan giyansa, bai halatta ba, ba zai zama kafiri ba, sunansa mai ma'asi. An gane wannan? Aw anna al-khubza haramun, ko ya zo ya ce maka masa haramun ne. In ya ce masa haramun ne, to ya zama mene? Ya haramta abin ya mene? Ya haramta abin da Allah ya halatta. To a nan wajen ya zama kafiri. Mimma ujmi'a alaihi ijma'an qat'iyyan, cikin abin da aka ijma'i akan su. To abin da nake so mu kai ma a nan ku gane shine, Ahlus sunna duk abin da kuka ga suke yin sa suna kafa shi akan ilimi ne. Ba ana faɗan a ce wane zindiki, wane kafiri, wane kaza, wane kaza saboda kawai dan tamuri ba ne. A'a, sai mutum ya bi ƙa'idodin yadda ya dace, ka ɗaura shi a mizani na karatu da ilimi, in ya cika su a zandakar da shi. In ya cika su ya zama kafiri. An gane wannan? Yawa, to saboda haka wannan zai fito maka fili ka gane manhajin Ahlus sunna, babu shakka manhaji ne na karatu, ba manhaji ba ne na mene, na wato ainihin wane ya ce ko kuma wane ya ce ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan na ƙarƙashin al-ikhlasu. Me ke jawo ka daura wannan a mizani? Ikhlasinka. Ba a ramukon gayya yafi na gayya zafi a tafiyar sunna. Sai dai da a daura duk abin da aka maka, duk abin da aka maka, zaka mene? Zaka yi haƙuri. An ji wannan?
Duk abin da aka maka zaka daura shi akan mizani na ilimi ka wuce wajen. Kun fahimci wannan karatun? Kun fahimci wannan karatun? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na bakwai, ash-shartu sabi, sharadi na bakwai, al-mahabbatu li hadhihi al-kalima, ya zama kana son kalmar la ilaha illallah, lima tadullu alaihi, saboda abin da take nuni akai, wa li ahliha, ya zama kana son waɗanda suke ce la ilaha illallah. To a nan ne kaga irin su Nuru Khalid yan interfaith ana ka ajiye su, saboda su sun fi ƙarfin kaunan kristoci akan wa? Akan musulmai. Ga abin da Allah ya faɗa, walantar da ankal yahudu walal nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaji wai mutum wai Ahlus sunna ne, wai an ce wai Ahlus sunna ne, wai fito yana cewa wai sufaye yan dariƙa sun fi Ahlus sunna wai son annabi. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Wallahi ba inda sufaye suka fi Ahlus sunna son annabi, babu wannan wajen, babu shi. Akan me suka fi mu son annabi? Annabi ya ce mu dangale wando, mun dangale, sun taka. Annabi ya ce mu ajiye gemu, mun ajiye, sun aske. A'a malam, annabi ya ce mu bi shi duk abin da ya faɗa, mu yi aiki da shi, mu kiyaye kirkira masa abu a cikin addininsa. Mun zauna daram, ba ma yawon zagagari, ba ma zuwa kwana gidan mene, ba ma zuwa wato ainihin kwana wajen yawon maulidi na iskanci. Salatin annabi shi ya ishe mu, sallan annabi shi ya ishe mu, istighfarin annabi ya ishe mu. Haba malam, haba malam, haba malam, kamar adalci mana, kamar adalci mana, kamar adalci. Duk da wannan ka kalle mu ka ce wai sun fi mu san annabi ta ina? Ta wani hanya? Mu fa cewa muka yi duk abin da annabi ya zo da shi ya ishe mu. Duk abin da annabi ya zo da shi ya ishe mu. Sai ka kalli gidadawa malam, ka ce wai su ne suka fi mu san annabi ta ina? Ko kuma ka ce wai kai Ahlus sunna ne, kai munafiki ne. Wannan shine, kai munafiki ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai, kai munafiki ne. Yawa, saboda haka ba wani dan bid'an da yafi Ahlus sunna son annabi, babu shi. Yawa, asalin soyayyan annabi gadaga, idan ka gan mu ka tuna da sahabban annabi, in kana so ka tuna da sahabban annabi ka kalli Ahlus sunna. Amma kana Ahlus sunna rubebbe bagen Ahlus sunna, kazo kana cewa wai sun fi mu san annabi ta ina? Wai sun fi mu salatin annabi a ina? A ina ne suka fi mu salatin annabi? Salatul Fatih, shegiyar salatin, kafurar salati, mushrikan salati, shu'umar salati. Sun ajiye na annabi sun kama na fati. Kuma ka zo ka ce sun fi mu san annabi ta wata hanya? A ina? To irin wayannan munafukan su ne da su zauna la ilaha ula'i wa la ilaha haula'i, muzabzabina baina zalika kenan. To shi yasa Ahlus sunna ya zamo Ahlus sunna ne mai kaifi guda ɗaya, mai kaifi guda ɗaya. Sun fi mu son annabin, ake bin su yau kwana huɗu su zo su kare annabin, sun kasa akan ƙaryan da suka masa. Ƙarya suka masa, ba mu muka ce a daina masa ƙarya, sun kasa zuwa ƙaryan da suka jingina zuwa gare shi zo su kare. Yawa, sai ta'addanci, sai rashin mutunci, sai zigza, sai mene, sai zanga-zanga, sai zage-zage. Shi yasa muke kira da babban murya. Akwai abin da ya faru a nan Birshin Fulani a ranar Laraban da ya gabata. Duk da al'amari ne wanda ɗaya daga cikin matasan sunna mai ƙoƙarin karantar da sunna, wanda ake kiransa da suna Malam Awwal, ɗalibi ne na ilimi mai ƙoƙarin karantar da sunna da yaɗa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ne muke so ta kai wa hukumomin jihar Bauchi, Police Headquarter da kuma Civil Defense da hukumar DSS. Wayannan yara 'yan bid'a da suke Birshin Fulani sun yi attacking ɗin wannan matashi mai ƙoƙarin karantar da sunna. Ya fito wajen karatu a masallacinsu inda yake yin karatu, bai je gidan kowa ba, ya ce maka ya kafa sifikansa domin ka saurara ba. Kuma Nigeria akwai right to expression to phrase na magana mene, right to religion, ƙarƙashin constitution na Nigeria. Kowa an ba shi dama ya yada addininsa. Idan ɗan Kala Kato ya fito yana ƙaryata hadisan annabi, ba mu yi attacking ɗinsa ba, ba mu ga dalilin da mai cewa in an ga raƙumi an ga annabi ba ne shi kuma zai zo ya attacking ɗinmu ba. Haka ne? To wannan bawan Allah ya fito karatu immediately, ya gama karatu ya fito, wasu ƴan bid'a ƴan jagaliya a nan Birshin Fulani suka zo suka yi attacking ɗinsa, kai tsaye suka kai masa sara. Allah ne ya sa kwanansa na gaba, ya sa hannu suka sare shi a hannunsa haka, wanda kayinsu suka nema. Wai me dalili? Wai shine wai yana cewa maulidi bid'a ne, kuma ana yin ta masu cewa in yasi Allah ne kafirai ne. Ai haka abin yake, duk wanda ya ce in yasi Allah ne kafiri ne.
Haka abin yake. So amma abin da dai baka damuwa ya baka takaici shine ka kaddara koda ba maganan addini ba, yaya za a yi attacking din mutum akan rayuwarsa? Mutumin da ya kai maka sara a kai ka sa hannu, me ne ma? Amma zuwa yanzu division na Yalwa da aka kai mata ƙarar, me yasa bata ɗauki mataki ba? Yau kusan kwana nawa da faruwan abun? Kwana nawa? Yau kusan kwana 4. Zuwa yanzu ba wani magana mai daɗi da ya fito daga division ɗin akan cewa wayannan suspect ɗin an kama su, ko an yi attacking ɗin su, an yi yunkurin ɗaukar mataki akai. For what reason? A wani dalili? A wani dalili? So saboda haka wajibi ne hukumomi su tsaya su bi kadin hakkin wannan bawan Allah. Abinda aka masa ta'addanci ne, abinda aka masa ta'addanci na rashin adalci ne, kuma a jihar Bauchi. A ya ranar yarawan zagagari suka dinga yawo suna cin mutuncin annabinmu tsirara tsirara da sunan aihuwan annabinmu. Akwai wani ahli suna da ya tanka musu? Dan me yasa mutum zai zo a masallacinsa ya buɗe yayi karatu ya karantar da littafi, bai je gidanka ba, bai ce saurara dole ba, a Najeriya kuma ka zo kai attacking ɗinsa? Kuma zuwa yanzu a ce wai hukuma bata ɗauki wani mataki akan haka ba. Saboda haka muna kira da babban murya, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abu. Ɗauki mataki ai tackling ɗinsu. Ahlus sunna ba za su koma suna tarabbusin kansu saboda wani ɗan bid'a a Najeriya ba. Yawa. Yadda suke ji da kaikayi akan su, muna da masu shi. Yawa. So saboda haka hanyar da zai kawo zaman lafiya shine duk wanda ya ta'addanci ma wani a kama shi a hukunta shi. Rigimar da ke tsakaninmu da su a buɗe littafi ku ja gefe, ba rigimar hukuma ba ne. Rigima ne na littafi. Amma a ebo 'yan jagaliya su zo su yi ta'addanci wa mutum, kuma a yi report a office ɗinka a ce kwana 4 ba wani action da kai yunkurin ɗauka, kuma ka ce kana ƙoƙarin kai tackling ɗin matsala. Ta ina da kai tackling ɗin matsala? Ta wace hanya? Saboda haka ya kamata saƙon ta kai yawa wayanda suke da abin nan akan hidima na hukuma da ɗaukan mataki daga kan civil defense zuwa 'yan sanda da sauransu, a ɗauki mataki akan wannan al'amarin. Saboda duk wata rigima da kake kallanta mai sauƙi ne akan rigiman aƙida. Yawa, kai ma matakin ɗaukan makami akan mutum ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na baba, me kake so ka ce?
Wayannan yara
Wayannan yara.
aka suka saba yi kisa. Yarinya ce ta gama university, tana jira ba ta takardar NYSC.
Na'am. Na'am.
Sai mana tomato da yi miya tsakanin kafin magribi sun kashe ta. Har yau ba.
A nan birshin fulanin?
Kuma an bar su, an bar su. Kuma da aka ga yawa, da aka ga yawa.
Na'am.
A police koyarwa na har yanzu.
Na aikin ɗamara.
Aikin police. Ba abin da ake kira enactment of crime scene. Idan aka yi wani iri wannan ba san wanda ya yi ba. Sai police su zo ce ga gidan wani, ga gidan zo lokaci kaza ba ga wani ya wuce ba.
Eh. A wannan an san wanda yayi ma. Ai sun san suspect din, an san shi.
Sun sani, amma Nigeria police babu shi an kashe ya.
So saboda haka I'm sorry to say baba, abin da yake akwai shine akan wannan matsalar. Dole ne hukuma ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Idan an yi yunkurin kisan kai, don wannan yunkurin kisan kai ne. Yawa, an wanda ya sare shi wasu sun gan shi. Kuma an san gidansu. Yawa, an san gidansu. So saboda haka abin da muke faɗa shine a yi adalci ma malam Awwal. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma kar ku buɗe wannan ƙofar yan dariƙa. Kar ku buɗe, dan wallahi da ku yi nadama. Za ku yi mummunan nadama ƙwarai da gaske. Yawa. Saboda matashi ne na sunna mai ƙoƙarin karantar da sunna. Allah madaukakin sarki ya karbafe shi, kuma muna fatan zai samu adalci ta kowane irin fuska. Allah ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce al mahabbatu li hadhihi al kalima wa lima tadullu alayhi. Soyayyan wannan kalman da abin da kalman take nuni akai, wa li ahliha, da soyayyan wayanda suke kan kalma. In an taba dan uwanka ahli sunna dole ka ji zafi. An ji wannan? Al-amilina bi muqtadaha, wayanda suke aiki da abin da wannan kalman ta kunsa. Qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi man yattakizu min dunillah, daga cikin mutane akwai wanda suke rikan wani sabanin Allah andadan a matsayin mene? Kishiya. Wato ainihin yuhibbunahum ka hubbillah, sai su dinga gwada masa soyayya kamar yadda suke son Allah. Ba wani mutum da ake son sa fiye da Allah.
Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, amma wanda suka imani su suna nuna tsananin soyayyarsu ne ga Allah. Saboda haka malam ya ce fa ahlu la ilaha illallah, su ma'abuta la ilaha illallah yuhibbuna hubban khalisan, suna son yuhibbuna Allah hubban khalisa, suna son Allah ne soyayya ta wato ainihin safiya gangariya. Wa ahlu shirki, amma mabuta shirka, yuhibbunahu wa yuhibbuna ma'ahu gairahu, suna son shi, suna son tare da shi, suna son waninsa. Suna son Allah, suna son Inyasi, suna son Allah, suna son Tijjani, kuma suna neman taimako a wajensa. Amma shi mai imani Allah kadai yake so, kuma a wajen Allah yake neman agaji. Wa hadha yunafi muqtada la ilaha illa Allah. Malai ce wannan yana kora dukkanin abin da ka sani wanda yake ɗauke da la ilaha illallah cikin abin da ya kunsa. Saboda haka malai ya ce wa shurutu shahadati anna muhammadar rasulullah, sharadin shahadati anna muhammadar rasulullah na farko shine al-i'tirafu bi risalatihi, ka yadda cewa annabi Muhammad an turo shi ne da mene, da aika. Wa atiqadiha batinan fil qalbi, ka kudurce wannan a cikin zuciyarka. Bayan haka annutqu bi zalika, ambata haka, sai ka ambata. Wal i'tirafu bihi zahiran bil lisan, ka yadda da wannan a fili akan harshenka cewa an turo annabi ne, dan aikan Allah ne, shi ba Allah ba ne. An gane? Abu na uku, almutaba'atu lahu, sai ka bi Allah, sai ka bi manzon Allah, bi ayya amala bima jaa bihi min alhaq, duk abin da manzon Allah ya zo da shi na gaskiya ka ɗauka. Wa yatruku ma naha anhu min albatil, ka kyala duk abin da manzon Allah ya hana na barna. Abu na huɗu, tasdiquhu fima akhbara bihi min alghuyubi, ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya ba da labari na gaibu. Almadiyati, wanda ya gabata, wal mustaqbila wal mustaqbalati, da wanda zai zo nan gaba. Abu na biyar, mahabbatuhu ashadda min mahabbatin nafsi, wato ainihin walmali, sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kanka da yadda kake son dukiyarka. An ji wannan? Walwaladi, fiye da yadda kake son ɗanka, walwalidi, fiye da yadda kake son mahaifinka da mahaifiyarka, wan nasi ajma'ina, sai ka so manzon Allah fiye da yadda kake son kowa a duniya. Saboda haka kan manzon Allah da kai sabawa da kowa. An ji wannan? Abu na shida, taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin, gabatar da maganan manzon Allah akan maganan kowa. Ko malaminka ne, inda ya saba wa annabi ka saba masa. An ji wannan? Yawa. Shi yasa wato ainihin Ibnu Abi Shayba yayi raddi, littafin da yayi mai suna Ar-Raddu ala Abi Hanifa. Ibnu Abi Shayba fa yayi littafi yake raddi mawa wa Abu Hanifa. Sunan littafi kenan Ar-Raddu ala Abi Hanifa, raddi wa Abu Hanifa. An gane wannan? Yawa. Saboda haka haka magabata na ƙwarai suke. Saboda haka wannan shine abin da wato ainihin wannan al'amura ya kunsa. Dole ne sai ya zama na gabatuwarka, maganan annabi yana gaba da maganan kowa a wajenka. An ji wannan? Maganan annabi, koyi da annabi yana gaba da koyi da kowa a wajenka. Kazalika kuma aiki wal amalu bi sunnatihi, da aiki da sunnansa. Shi yasa muka ce ƙarya ne ka fito ka ce wai ƴan ɗariƙa wai suna son wai sun fi Ahlus sunna son annabi. Wallahi ƙarya kake yi. Dan mu annabi Muhammad duk abin da ya zo da shi to ya ishe mu, sunnarsa ta ishe mu. Yawa, sunnarsa ta ishe mu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na so da yau mu dan tura karatun sosai, to amma dai alhamdulillah kasancewar lokaci ya ja, kuma akwai tambaya da aka yi a nan. Naga akwai tambayoyi. Akwai wani tambayan ne a nan wajen ku? To bismillah, kawo mu gani. Barin fara da wannan. Barin fara da wannan tukuna. To bismillah, karanta inji.
Bayan yayi sallama ya ce,
Na'am.
Ina neman
Na'am. Bani. Bani sai in ikhtisarin abun kawai. Na'am. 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 So wannan tambaya bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce ne yana neman da Allah ƴan uwa musulmi su taya shi da addu'a. Ya samu jarrabawa ne na iyalinsa tana yawan bari idan ya samu, in ta samu juna. Shine yake neman addu'a wajen ƴan uwa musulmi. To muna taya ka addu'a, Allah madaukakin sarki ya baka zuriya ta gari, kuma Allah madaukakin sarki ya sa wannan jarrabawa Allah ya baka ikon ci. Sai tambaya da yayi akan wani akan littafi ne da na yi mai sunan Bayan Na Musulunta.
Waya ina dai samu wannan littafin. So ina ga wannan sai dai ina ga Malam Yusuf tun ta wajen ka abin nan din ya zo inci. So za masa ishara insha Allah ta'ala inda zai samu littafi. Akwai littafi da na taba rubutawa da yaren Hausa mai sunan Bayan Na Musulunta, wanda sanadin rubuta littafin dama akwai wasu ziyara ne da na kai ma wasu sabbin musulunta, irin ƙalubale da suke fuskanta bayan sun musulunta na zamantakewa tsakaninsu da ƴan uwansu kishiyoyi musulmai a cikin gida. To shine yasa na rubuta wannan littafin na ba su, aka raba musu hakan nan. To littafin yana nan tun daga kan magana akan kalma da ake bawa musulma idan ta musulunta, da Hausa aka yi, Hausan boko ne, da Hausan boko littafin ya kasance. So insha Allah ta'ala ina ga zai iya samun littafin in Allah ya yarda. Za mu yi ishara inda zai samu. Akwai wanda ya buga littafin na farko, insha Allah ta'ala zai iya samu. Da yana hand out ne ya zo ya zama littafi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Akwai mai tambaya a nan, yana magana ne akan hukunce hukunce ne kamar maganganu guda biyu. Magana na farko, shi yasa na zo da littafin al-Musannaf in karanta amsan tambaya na farko akan hukuncin mutumin da yayi alola ne ya fito masallaci sai ya shiga cikin laka. Bayan ya shiga laka ya fita sai ya je yi sallah a haka ba tare da ya wanke ba, mai hukuncin sa a musulunci? Sai kuma hukuncin maganan da yayi magana na biyu akan hukuncin kiran sallah a zaune. Yana ganin kaman a Saudiya akwai limaman ladanan Saudiya sukan kira sallah a zaune a wasu lokuta. To kaman tambaya na farko, shi yasa na zo da littafin al-Musannaf in amsa abin da ya zame masa da hujja a gaba, ko da mutum zai abin nan akan wannan. A cikin al-Musannaf akwai a mujalladi da yake na shafi na 402, akwai babi guda da Ibn Abi Shayba yayi akan wannan a ƙarƙashin hadisi na 2045. Ya ce yayi babi ne fir rajul yakhudu tina al-matar, mutum ne alola ya fito sai ya shiga sai ya fada cikin laka, kuma bai samu ruwan da zai wanke jikinsa ba sai je sallah haka. To abin da ya faɗa shine ya kawo hadisi da ya ce haddathana Yahya bin Isa ar-Ramli ar-Razin qala, ya ce ja'a rajulun ila Abi Ja'far, ya ce wani mutumi ya zo wajen Abi Ja'far. Saboda haka da ya zo wajen sa fa qala lahu, ya ce masa inni akhruju fil lailati al-mutirati fa adusu at-tin, ya ce babu shakka ina kan fito da daddare a wasu lokuta idan an yi ruwa, daren da aka yi ruwa, ya ce nakan taka laka har ya kasance lakan ya shanye har ya zo kusan idon sawuna. Kala sai ya ce masa me hukuncin wannan, kuma ni ba wankewa nake ba wasu lokuta. Kala sai ya ce masa salli, ya ce ka je kai sallah a haka. Sadaka ba dan dole sai mutun ya wanke ba. Kala sai ya ce inni akhafu ay yakuna fiha an-natn wal qadar, ya ce ina jin tsoro, shi mai tambayan kenan, ya ce ina jin tsoron kai ya kasance akwai wari da kuma me da datti a jiki. Fa ka'annahu ghadaba, sai shi Abu Ja'far sai ransa ya baci. Yaya kai tambaya na ga ma hukunci kuma ga yadda ya kamata kai, kuma zaka zo ka sake kawo wani tambaya na daban. Sai ce masa in kunta tadusu natna, ya ce idan ka kasance wannan warin ka taka birjilaika da kafanka, fa khuz ma'aka ma an faghsil bihi rijlaika, ya ce to kaje ka nemi ruwa ka wanke warin. Amma dai hukuncin in ka taka tabo kana iya yin sallah da mene da tabo a shari'ar musulunci ba tare da ka wanke ba. An gane wannan? To saboda haka da wannan ne saka malamai suka yi magana, sai suke cewa idan mutum ya zamana ya taka lakan yayi yawa, ya wanke shi yafi, amma ka je kai sallah da lakan a haka babu laifi. Dan baka wanke ba ba za a ce maka wani abu ba. Kamar yadda Mugira ya rawaito daga Ibrahim kale ya ce kana ashabuna yakhuduna al-ma'a wat-tina ila masajidihim wa yusalluna wa la yaksuluna arjulahum. Yace ya kasance wato ainihin mutanenmu, inji Mugira, ya ce sukan zo an yi ruwa sukan sa kafansu a cikin laka yayin tafiya masallaci, kuma sukan zo su yi sallah ba tare da sun mena ba, sun wanke ba, sai su yi sallah ba sa wanke kafansu. Saboda haka wannan ya tabbatar da cewa kina shari'ar musulunci hukuncin da malamai suka yi magana shine kana iya yin sallan ka hakan ka wanke shi yafi falala. An gane wannan? Sai batu akan kiran sallah a zaune. Hukuncin kiran sallah a zaune, malamai fiqh abin da suka yi ishara kansa shine makaruhi ne, sai dai a hali na mene, na rashin lafiya. Kama aka samu ladani yana da matsala a kafansa, shi yake kiran sallah, sai a sa masa kujera ya zauna. Amma in dai lafiyansa kalau, abin da malamai suka faɗa shine mene, Yayi a tsaye, ya kira sallah a tsaye shi yafi. An gane wannan? Amma idan bai da lafiya ya kira a zaune, wannan babu laifi akai. An ji wannan? Ko da wannan ishara ma wannan yana nan a cikin al-Musannaf, yayi ishara akan wannan, kuma Ibn Abdul Barri yayi ishara akan wannan a cikin at-Tamhid. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Na'am. Na'am injiniya. Wa alaikumus salam.
Mutum ne ya fara aiki da ikhlasi,
Mutum ne ya fara aiki da ikhlasi,
yana tsakiyar gari,
yana tsakiyan aikin,
sai ya zo ya shiga ciki.
sai riya ya shiga ciki,
Sai ya ƙoƙari ya tunkuɗa
ya tunkuɗa wannan riyan
wannan tazara da aka samu ne,
na wannan aikin riyan, yaya matsayin aikinsa?
zai iya tasiri wajen ɓata aikin ko kuma ƙoƙarin da ya zai sa ya samu lada?
Na'am, ko kuma ƙoƙarin da kun ji tambayan? Tambayan shine mutum ne yake aiki na ikhlasi, sai yana cikin tafiya a cikin aikin sai riya yayi ƙoƙarin shiga, kuma kaga riya karamar shirka ce. To sai daga baya an kare, sai yake ƙoƙarin ya gyara, to ina matsayin aikinsa na baya? Aikinsa na baya yana wajen Allah madaukakin sarki. Dalili saboda lokacin da kake yin wani aiki na kuskure, ka ankare akan kuskuren ka dawo daidai, Allah baya bata aikinka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce walladina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Lokacin da kake yin wani aiki kake tsoron kada riya ya shiga, kada kaza ya shiga, wannan ma alaman imani ne, amma ka yi ƙoƙari ka dasu akan aikin. Kar ka bari shedan zaka yi wani aiki na alheri shi sai ya ce maka kai dan riya, saboda riya bashi, to shi ma wannan riya ne. Aikin alheri ne kazo zaka yi, sai dan yake ce maka kai saboda kar in yi riya fa barin bashi, to shi ma riya ne. Yawa, shi ma laifi ne wannan. Saboda ka aikin da zaka yi na alkhairi, ka nutsar da zuciyarka kawai ka mene, ka dogara ga Allah. Duk abin da mutane kuma da su faɗa, akwai hadisi a Muslim, manzo Allah sallama yake faɗa, ara'aitar rajul kana ya'malu amalan khair fa wa yahmaduhu an-nasu alai. Manzo Allah aka tambaye shi aka ce ka ba mu labari, mutun ne yake aikata aiki na alkhairi sai mutane suke yabansa, kai wani masha Allah, kai wani ya iya kaza, kai. Amma asali shi yana iya bakin ƙoƙarin sa idan Allah, amma mutane suke mene, suke banka ma shi, suke har suke ɗaukan shi ma su kai shi inda Allah bai kai shi ba. Amma dai shi ya hana kuma ya sa katanga, ku kuke yi. Sai manzo Allah ce ya Allah yake jefawa a bakin bayan Allah su masa. So saboda haka injiniya, idan mutum yana wani aiki na alkhairi, dan gudun tsoron wairi ya da ya fara ta a baya, baya sa ya koma da baya, ya daura aikinsa, gyaran aikin kuma kuskuren da ya Allah na iya juya ta ya mai da ita lada ya sa a bizaninsa. Yawa, saboda fa'ula zaka shi yasa duk abin da mutum zai yi dan Allah, in kai dan Allah shikenan ka gama. Duk abin da mai faɗa ko mai zagi zai je ya je abinsa, kai dai ka riga ka mene, in kai dan Allah ka riga ka abin nan. Kuma dama yardan mutane, ridan nasu gayatan ne la tudrak. Kuma ka sani duk lokacin da ya zama na kullun damuwanka kana tunanin wai kar a zage ka ne, a to kai bote ku da yasa, ai kai bote ku da yasa. Mai da'awa baya tsoron zagi, baya tsoron zagi. Masu zagi da su yi, masu cin mutunci za su yi, masu ƙarya ma da su yi. Yawa, kowa zai faɗi abin da yake gani ya kwanta a ransa. To amma menene abin da ake fata? Ba fa nasara a farko ba ko nasara a ƙarshe ba, husnul khatima. Nasaran farko ko faduwan farko ko nasaran tsakiya ko faduwan tsakiya ba shine abin nema ba. Menene ƙarshen? Allah ka wadata mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ka wadata mu da kyakkyawan ƙarshe. Na'am mala, time ko? Na'am. Wa alaikumus salam Ustaz.
Malam, tambaya ne akan
Tambaya
liman yana jan sallah.
akan liman yana can sallah, mamu a bayansa.
Sai zama to yayin da aka idar da sallah,
Idan aka yi da sallah,
"Assalamu alaikum wa rahmatullah."
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am.
Shin sallaman da liman ɗin nan ya yi wadatar da sauran mamun ko kuma a'a, su sauran mamun ana so su faɗa ne a bayyane?
Na'am. A kun ji tambayar nashi, mutum ne yake sallah a bayan liman, lokacin da liman yayi sallama, shin sallaman liman ya wadatar da shi ko shi sai yayi? A dole sai mutum ya sallame.
A fili.
A fili za ka yi sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ka sabon annabi suke assalamu alaikum wa rahmatullah. Ai dama aka ce innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi. An sanya liman ne ka zamto mai koyi da shi. In yayi sujjada yayi kai, in yayi mene? In yayi ruku'u kai, in yayi sallama kai.
To amma akwai sallama, akwai murya irin na yan bid'a. Assalamu alaikum, wannan bid'a ne. Kai sallama daidai yadda zaka mene? Zaka ji yadda kanka. Wannan shine abin da ya zo a sunna. An gane wannan? Yawa, wannan kenan. Na'am. Na'am malam, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin amin. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya malam. Na'am, a gurguje abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, amin.
Bai kallafa ma ɗalibansa.
Bai kallafa wa ɗalibansa ba.
Ta hanyar su zai iya cin abinci ba.
Ba ta hanyar su zai ci abinci ba.
Saboda wata rana ya fito nan wajen baki hakan nan.
Na'am.
Sai wani mai sai da karas ya fito.
Na'am.
Yana sha'awa.
Eh.
Ya ce, malam bari biya kwata kwata 500 ne sai.
Eh.
Ai na fi ka ƙarfi, ya kamata in taimake ka.
Gaskiya ne.
Wannan aiki ke ne ya bani in zo karɓi ilimi kawai tafi.
Ka tafi abinka. Haka magabata na ƙwarai suke.
Wannan abin ya mun daɗi sosai.
Wannan nukutan naka haka magabata suke. Abinda sarkin yaki yake faɗa ya ce, Allah ya ji kan dakta, Allah ya masa rahama. Yana cikin ni abin da na koya a cikin rayuwar dakta shine tsayuwa da kai. Dogaro da kanka da dogaro da Allah, sa'annan ka dogara da kanka. Abinda ka samu wadatan zuci a cikin zuciyarka. Wannan babban karatu ne wanda na samu a jikinsa, ba ƙaramin karatu ba. Yawa. So yake cewa yana daga cikin karatun, yana daga cikin ɗabi'un da Allah ya wadata malam da shi shine mene? Wata rana sun zo a nan yake cewa ya fito ya ga karas na sha'awa, sai yake so zai saya. Ya irin kai mara ba za ka biya kuɗin, ya ce masa ai na fi ka ƙarfi. Yawa, ni da ya kamata in saya in baka. Kuma shaida ne Malam Usman. In aka tashi sayan nama a nan sai ku ci ku koshi. Yawa. An saya ne za a koyar da kai kuma sai ma nama ka ci. Yawa, sai Dr. Idris Allah ya masa rahama. To wallahi kaga wannan ɗabi'ar ita ce ɗabi'an Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a. Asalin fa. Asalin fa. Yawa. Imamul Marwazi yake faɗa, ya ce daga cikin ɗabi'un Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, asalin Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad ibn Hanbal, ya ce daga cikin ɗabi'unsa shine a majalisinsa ya ce mutane sun kana iya irga population ɗin masu zuwa karatu sama da mutum 5,000, wane wayannan su zo su tafi, wayannan su zo su tafi a sati. Yana karantarwa da yamma yake ba da ilimi. Ahmad ibn Hanbal daga sassan garuruwa daban-daban ana zuwa. Yace to amma daga cikin karatun da ya ɗauka da darasin da ya ɗauka shine ba wani abu da yake hada shi tsakaninsa da mai kuɗi a cikin majalisin. Kai talaka ya fi daraja da kima a majalisin fiye da wa. Yace daga cikin ɗabi'an Imam Ahmad ibn Hanbal shine idan kana da kuɗi har wani zargi-zargi kaman yake maka. Ya malaman yau suke? Yawa. To saƙon ya isa? Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To yana cikin ɗabi'u da ya kamata mu ɗabi'antu da su shine mene? Mu wadatu dan Allah, mu yi haƙuri, mu wadatu da abin da Allah madaukakin sarki ya wadata mu da shi. Dogaro da kai, dogaro ga Allah, maganin wayo Allah. Kowa yayi ƙoƙari ya dogara da kansa, ka tsaya da sana'arka. Sheikh Jafar da sana'ansa, Albani na da sana'a, Dr. Idris na da sana'a, kuma haka suka ta karantar da sunna. Allah madaukakin sarki ka wadata mu mu tsaya kan sana'ar mu. Allah ka raba mu da tsoron talauci. Malam tambaya na ƙarshe a ramma. Okay, akwai sauran ɗaya ko? To ka yafe ta. Lokaci yayi, bar malam Ismail yayi na ƙarshe. Na'am a ramma. A gurguje, na'am. Malam Awwal.
Yawwa, ya kamata gaskiya a yi ta'awuni.
Na'am.
Kuɗin su za su je su taya shi.
Na'am. Insha Allah ta'ala. Na'am, in Allah yadda. Na'am.
Kuma dangane da zancen da ake ta kawowa magana cewa kowane malami mai karanta da sunna ya da kafin shi.
Na'am.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Amma malam, akwai wani abu da nake so kuma masu karantarwa su ma su fahimta.
Na'am.
Wato ko da a wajen jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Akwai wayanda suke ahlul uqul ne.
Na'am.
Wasu daga cikin sashi sahabbai suka ce.
Na'am.
Ahlul uqul Idan aka haɗa abubuwa guda biyu, wani lokaci sai ga dukkan majalis da ahlus sunna kamar sun ɗan suna ɗan kore-koren.
Bil ujuri, haka ne. Na'am.
Ba su cika jawo su aiki ba suna da.
Jiki ba. Na'am.
Wanda kuma ya kamata a ce idan aka samu talakawa suna zuwa suna sauraron karatu.
Na'am, in an samu talaka suna zuwa suna sauraron karatu, ehem.
Kuma masu kuɗin da za
Na'am.
Da kuɗin su fi sabilillahi, kamar yadda Usman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, zamanin manzo Allah sun sa dukiya sun ciyar da dukiya.
Na'am. Sosai.
To gaskiya malami ina ba da shawari.
Na'am.
A yi encouraging masu kuɗin.
Na'am.
Yawa malami a nuna masa kare kuɗi.
Na'am.
In kuma masu kuɗin sun kawo taimakon, ya yi aiki da shi a yadda ya dace.
An zo wajen. An zo wajen. Ai inda nake so ka je kenan. Eh, na'am, eh.
Misali yanzu kamar yadda nake ganin shi a social media yana ƙoƙarin yawon da'awa, yana shiga ƙauyuka da sauran abubuwa na da'awa.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am, na'am.
Gaskiya malam, nakan ji inda ina da dama, wallahi malam zan iya bashi wani abu wanda ya fi ƙarfin hankali in dai ina da shi.
Na'am. Na'am.
Irin ƙoƙari da yake na shiga lungu da lungu da kuma.
Wajen ayyuka kowa da abin da zai tsare. Alhamdulillah. Kun ji magana aramma. Magana aramma Ismail yana magana ne akan cewa yana da kyau malami ya tsaya da kafansa. Kuma sannan su ma kuma mawadata ya kamata a yi wato ainihin encouraging ɗinsu akan taimakawa da tallafawa da'awa. To matsalar shine, inda matsalar take shine, a yau idan muka yi dubi da irin rayuwar magabatanmu, wa khairul hadi hadi Muhammadin, magabata yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa da majalisinsa ake taimakon addini, duk abin da aka kawo gidansa yake shigarwa, me yake yi da shi? Aikin addinin ake yi da shi. To matsalar mu a wannan lokacin shine kaso kusan 70 cikin malaman ba ciyar da addinin suke ba, addinin ne yake ciyar da su. Nan shine inda matsalar take. Ba laifi ba ne idan mai kuɗi yana da kuɗinsa ya zo zai taimaki addini, ai dama addinin Allah bai kallafa mana mu kaɗai da mu masa hidima ba, kai ma zaka masa hidima, kai ma zaka masa hidima. To amma wani irin hidima da ka masa? Hidiman da zaka masa shine ka yi hidiman a babin da ya dace, kuma ku idan aka baku ku yi abin da ya dace, ba ku azurta kanku ba. To a nan ne inda matsalan take. Malami a bashi ya wayi gari ya ajiye sana'arsa, a masallaci zai ci, a masallaci zai sha, a zo lokacin da za a yi posting na mene na tafsiri, yana duba ta ina ne za a fi samun, ta ina ne yafi GRA GRA. In ya tafi tafsirin nan, a tamfan matansa a wajen zai samu, ɗinkin ɗansa na sallah a wajen yake jira ya samu. To wannan abun shine ni abin da nake faɗa a matsayin cewa wannan mutuwar zuciya ce, kuma kashe zuciyar masu karantarwa yi yawa. Tattare da cewa duk mutumin da zai saka wa kansa ma idan ya koyar a biya shi akwai matsala. Kazalika wanda yake ganin zai yi limanci a biya shi, Imamu Shafi'i cewa yi makar a bi shi sallah shine ya je nemi sana'an yi. Saboda haka dogaro da kai, duk magabata na ƙwarai waɗanda suka yi tsayu akan kafansu suka yada sunna, wallahi tallahi ba dogaro suke da wasu ba. A'a, wallahi suna da abin yi. Yawa, suna tsayuwa da kafansu, kuma za su maka ishara ne ka je kai abin da ya kamata. Amma a lokacin da ya kasance malami ake so a masa ƙofar rago, a jawo shi, in ya shiga a rufe da shi, a rufe babinsa, to ya kamata shi ya zama mai hankali, ya zama mai tunani, ya zama mai hangen nesa. Wajibi ne a kwaɗaitar da masu kuɗi su yi aiki wa addini. To amma abin da nake faɗa shine taimakon malami daban, taimakon addini daban. Lokacin da ka zo da ka yi renovating ɗin masallaci, taimakon addini za ka yi. Lokacin da ka zo ka sayi fili ka gina masallaci, taimakon addini ne. Amma lokacin da ka ɗauki mota ka ba wa malami domin ya dinga ado a cikin gari, kuma bayi da kuɗin moyi da zai saka, wannan ka taimake shi ne, amma kuma ka kashe rayuwarsa ne ta wani gefe. Dan dole zai je wajen kwaram ya nemo kuɗin mai din ya dinga yawo a cikin gari. Yawa, ko a zo a goranta maka daga baya kan abin da mene aka baka. So wannan shine abin da muke kira akan dogaro ga kai. Wannan dalilin ya saka Ahmad ibn Hanbal, lokacin da Al-Mutawakkil ya karɓi mulki, an sake Ahmad ibn Hanbal. Bayan an sake shi ya dawo gida, sai aka wayi gari Imam Shafi'i ya zo ƙofar gidan Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal yake fitowa, ya ce masa ya bar masa ƙofar gidansa. Dalili saboda a khalqul Qur'an bai tsaya yayi maganan da ya cancanta a lokacin ba. Shi kuma yana ganin a wato ishihadi irin nashi, a kama mu dukkaninmu a matsayin malamai a rufe ba, ai ba bai zamo akwai fiqihu mai kyau akan haka ba. Abin da ya kamata shine an kama wasu, ya kamata a bar wasu.
Bayan ya sako, an sako shi ya dawo gida, an ɗauki mukami an bashi alƙalin alƙalai. Amma me ya ce? Yace baya buƙata. Aka kuma turo da kuɗi, aka turo har gida, ya ce a ɗauki kuɗin a mayar musu. Matarsa tace amma wannan, tace amma gaskiya wannan fa akwai rashin imani a cikin wannan al'amarin. Ka je ka zauna shekara 15 ko 16, mu ci tafasa, wata ran ba a ci ba, a zo a kawo waɗannan maƙudan kuɗi ka ce a mayar. Yace ai sharrin wannan kuɗin da kike kallo yafi sharrin me? Yafi sharrin zaman prison da na yi. Wallahi ki karɓan kuɗin, mayar musu da kuɗin su. So yana cikin fikihun da a baya malam yayi ta hanga, idan aka kawo kuɗi a nan miliyan 100 ya ce a ɗauka a mayar, dan ya zauna lafiya. Yawa. Amma wanda ya ga shi zai iya karɓa, ya je ya karɓa dan yayi aiki wa addini da shi, wannan politics ɗinsa ne. Amma akwai wanda yake ganin shi ba zai karɓa ba, kuma ba zai ci wannan kuɗin ba, kuma ba zai mu'amala da masu wannan kuɗin ba, to shi kuma ba za masa tilasta kan dole sai ya bi ba. An fahimci wannan? So saboda haka ni dai matsayata inda nake cirus shine da ɗan siyasa. Ni ɗan siyasa ina kallon sa ne da fitilu 17. Duk inda zan taka a mu'amalata da shi, wallahi na san inda zan taka. Yawa. Kazalika mai kuɗi, duk kuɗinsa, ko ɗan uwana ne, in dai akan harkan karantarwa ne, wallahi tallahi ba tun yanzu ba, wallahi duk abin da zai shiga tsakanin da shi sai na gama dubawa gabar da yamma, kudu da arewa tukuna na gani me zai je ya dawo. Wannan tsari na ne, ban ce ka ɗauka ba, ban kuma tilasta ka akai ba, amma fa wannan tsari na ne, akan haka nake rayuwa. Yawa. Kuma ina ganin wannan hanya ita za ta bulle da ni insha Allah ta'ala. Gwargwa iya ijtihadi na, iya ijtihadi na, iya abin da na gama hanga gabar da yamma, wannan hanya ita za ta bulle da ni. So saboda haka ya ƴan uwa, harka da masu kuɗi su tallafa wa addini, ai ba taimakon ka suka yi ba, dama ya taimaki menene? Ya isa ya zo ya goranta maka? Bai isa ba. Dama aiki wa addini. In kuma yana ga addinin bai kai yayi masa aiki ba, sai ya goranta masa gashi ga addinin, sai ya je yi. Yawa, ko kuma ya riƙe kuɗin sa, ya rage nashi. Amma abin da nake faɗa shine taimakon da za a ba wa malami a kassara shi, a maida malamai kaskantattu, rayuwarsu ya koma ƙarƙashin sadaka. Malami ya zo ya wa'azi, wai a wajen wa'azin a ce ana nema masa taimako. Ni irin wannan abin ne shine ban yarda da shi ba. Yawa. Duk inda zaka taka ka nemi guzurinka. Imam al-Bukhari zai yi tafiya mai nisa karɓo hadisi, amma da guzurinsa akan dokinsa. Yawa, da abincinsa da komi. Imam Shafi'i haka yake zazzagaye garuruwa, amma da guzurinsa akan mene? Akan dokinsa. Yawa. To wannan ita ce izza wanda ya kamata. To wannan shine hattaran da muke faɗa malamai su yi. Idan suna buƙatan mulki, su fito su tsaya takara. Su fito kawai su tsaye da jam'iyya, su tsaya takara, kai ma ka fito a zaɓe ka a matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ko menene. Yawa, ka fito ko a asalin mene? A asalin abin nan ɗinka. Amma yafi akan a zo ana cin mutuncinka ko ana mene? Ko ana jefanka da wani abu. Yanzu kaga tarkon da aka yi ma wani malami daga cikin malamai a ƙasar nan. An ɗauki mukami ne aka baka. A karantar da aƙida da karantar da sunna kayi sanyi tun a baya. Har an fara mantawa da sunanka. Yawa. To amma an ɗauki mukami an baka a matsayinka na Ahlus sunna. Mukamin nan da aka baka, an zo an jefe ka da wani abu. Su ƴan siyasan nan duk abin da suke yi sun fa san me suke yi. Dalili saboda suna ganin cewa iya mutuncin malamai ya rage yanzu a ƙasar nan. Sun watsar da na sarakuna, sauran nawaye. To yanzu suna so su ɗaga malaman sai sun yi sama da su, sai su kifa su. To kaga dole ne mu zama masu hankali, dole mu zama masu tunani, dole mu zama masu hangen nesa. Ba zai yiwu mu zo mu yi maka campaign mu sa muna kyautata maka zato a zaɓe ka kuma ka zo ka mana sharri ba. Ka zo ka haɗa gabar da yamma ka watsar mana da mutunci ba. Dole mu zama masu tunani akan wannan. To saboda haka wannan shine taimakon addini daban, taimakon malami da sunan addini daban. Yawa. Malamin addini ka taimake shi, ka taimake shi ne. Addini ka taimaka kuma ka taimaki addini ne. Wannan shine. To amma malamai abin da nake so shine mu ji tsoron Allah, mu zamo zuciyarmu yana aiki. Mu ji tsoron Allah, abin da ya wadaci annabi ya wadace mu. Mu ji tsoron Allah, addu'an nan da kullum Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, mu riƙe ta. Allah ya ba mu wadatan zuci. Allah ka raba mu da raraka. Allah ka raba mu da kwaram. Allah ka raba mu da maula.
Allah ka wadata mu da wadatan zuci. To wannan shine matsayata kuma shine nasihata ga dukkaninmu gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yana ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala, sai wani sati. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.